إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar daren Lahadi, mana 17 ga watan Muharram, haka ne ko? Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya dace da 11, 12 ga watan bakwai, miladiya 2025. Ci gaba da karatun littafin mu na Sharhul Kaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad Saleh Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda ya wa littafin Imam Zahabi sharhi Al-Kaba'ir, Allah ya masa rahama. In ba a manta ba, bayan malam ya mana bayani akan abin da ya shafi namiji ya kamanceceniya da mace ko mace ta yi kamanceceniya da namiji, yana cikin akkaba'ir. To ba malam ya gama kawo mana wannan, shi ko malam ya mana sharhi, sai ya ce mau'izatan, ma'ana Imamu Zahabi ya ce mau'iza, ga wani wa'azi nan mun fara shi lokaci maka dakata ko da haka za mu koma farko tun da ba mai nisa ba. Malam ya ce mau'izatun, wa'azi, mau'izatun. Malam ya saba faɗan irin wannan a baya, in ya kawo irin waɗannan abubuwa sai ɗan kawo nasiha ko jan hankali, ko kuma ya kawo in suke hikayoyi. Wannan hikima ne na da'awa. Malam ya ce Ibnu Adam, ya kai ɗan Adam, ka annaka bil mauti wa qad faja'aka, kai ka ce kamar mutuwa ta maka gaggawa, shine ma'anar maganan. Kai ka ce kamar mutuwa ta maka gaggawa. Faja'a shine ake cewa mutu'an fuji'a, ba zato ba tsammani. Ka sa akwai waɗanda mutuwa take zo musu a irin wannan tsari, ba zato ba tsammani, kwatsam, babu wani rashin lafiya a zahiri, ba wani haɗari aka yi ba, ba wani alamu kai tsaye da ke nuna cewa wane yana da matsala kaza, babu. Sai kawai mutuwan ta faɗa masa afke, wanda Bahaushe ke ce ma mutuwan fuji'a. To Mala ya ce kai ɗan Adam, kai ka ce mutuwa ta maka gaggawa, wa hajamun, kuma ta rusa maka tsarinka. Wa hajam, ta rusa maka tsarinka, dan dukkan ɗan adam yana da wani tsare-tsare da yake zai yi kaza gobe, jibi kaza da sauransu, musamman yanzu da zaka samu a jama'a suna da burace-burace. Wa alhaqaka biman sabaqaka, kuma mutuwa gashi ta zo ta haɗa ka da waɗanda suka rigaye ka, min al'ummi, daga cikin al'ummomi. Mutuwa ne take wannan ko wanda ya mutu shekara dubbai, yau kana mutuwa kai ma ka shiga layi. Wa naqaluka, kuma ta ciro ka, ta ainihin baro ka, ta raba ka, ila baitul wahada, zuwa ga gida na kaɗaitaka.
Raba ka daga inda kake, ta kai ka gida na kaɗaitaka, kai kaɗai ne a wajen. Wannan kaɗai, ‘yan uwa, ya ishe mutane da rasin cewa to duniya ba wajen zama ba ce, duniya ba wajen zama ba ce. Amma yau kana kallon al'amarin mutane, kullum duniyan ita ce a gabansu, ita aka sa a gaba. Al'amarin addini ba a sa shi a lissafi. Shi yasa zaka samu al'amura da dama suna faruwa sai kai ta mamaki, kuma har yau ba a hankalta a yi tunani. Kamar da Imamu Shafi'i ne yake baiti, an ce baiti yana da alaƙa da Imamu Shafi'i, kamar da mai Riyadu Salihi ne ya kawo a cikin muƙaddimansa, inda yake cewa inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa kaful fitama wa kaful fitana nazaru fiha falamma alamu annaha laysa lahayyin watana ja'alu halujatan wa takadu salihal a'mali fiha sufana. Yace Allah yana da wa'ansu, lalle Allah yana da wa'ansu bayi wayayyu. Inna lillahi ibadan fudana, lalle Allah yana da wa'ansu bayi wayayyu. Tsallaqu duniya wa kaful fitana, suka saki duniya dan tsoron fitina. Kaga wannan wayewa ne. Shi yasa ake ce muka kadan ce akwai malaman zuhudu, sun saki duniya dan tsoron fitina. Su ne malamai ke cewa gudun duniya. Gudun duniya ba wai yanzu ka fita waje ka baza guje kai ta gudu, to ka je ina? A'a, ba gudun duniya gudu da muka sani ba, ana nufin ka yi taka tsantsan da duniya. Ɗazun ake nuna min wani bawan Allah, wani yaro da yake tashi, ake nuna shi a social media yake tashi, wanda yake ba da labarin irin ya sayar da ruwa, ya yi kaza, har nan yanya ya zauna inda yake kwana ma da sauransu da waye, wanda bai wuce shekara 30 da wani abu ba, amma yanzu daloli ma shi bai daloli ma yake rabawa, yana da kaza, yana kaza, yana ga shi ake ta abin nan yanzu a social media. To wannan ba shine burgewa ba, ba kuma shine abin kallo. A'a, kada duniyan ta zama wannan shine manufanka. Ai sahabbai ba wai ba su samu dama ne akan duniya, sun samu, amma ba duniyan bace a gaban su. A yanzu muna da malamai irin wannan, na sha maimaita mana. Ka je ga Algarkawi a Kaduna, ka je ka ga cibiyansa, santa ɗinsa, inda yake tafiye da da'awansa. Wa ya san shi? Ba kowa san shi ba. Ka je ka gani, kai da ganin wajen ka san lalle an narka kuɗi. Ka je ka tambaya wa ya ba da taro, kai ma ajiye wannan. Ga marigayi Albanin Zaria, ka je ka tuntuɓa santansa da yake gina, aka je ka tuntuɓa wani mai kuɗi ne ya kawo gudunmawa lancin aka yi. Ka taɓa jin wani duk sharrin mutanen nan, ka taɓa jin wani ya zo ya ce wani ne ya ba da kuɗi da aka yi lancin aka gina makarantar Albani San Academy? Ba duniyan ba ne ba a so, amma kai taka tsantsan da ita. Tsallaqu duniya wa kafil fitana, suka saki duniya dan tsoron fitina. Ja'alu halujatan, suka sanya duniyan nan kaman me? Kaman wani kogi ne, wani teku. Wattakazu salihal a'mali fiha sufana, sai suka riƙi kyawawan ayyuka a duniya su ne jiragen ruwa da tsallake wannan tekun. Kai ba sai an gaya maka cewa ƴan wuta suna da yawa ba, ba sai an gaya ma ba. Kamar da aka tabbatar cewa ƴan wuta su ne suke da yawa, sai an cika wuta, amma ba ce za a cika aljanna ba, ba sai an gaya maka ba. Ai kana kallon da harkan addini yake a duniya a yau. Hatta masu harkan addini, wani fa harkan karantar wannan fa shi ya haƙura, saboda ba a yin kuɗi malam. Ya koma ya aje kawai, ya koma sana'a, ya buɗe shago, a'a ya koma shi ma ya zama ɗan kwangila, a'a ya koma, ma'ana yana ganin kawai ci da zuci ba zai iya haƙuri abin da Allah ya hore masa ya iya gabatar da shi ba, ya haƙura da abin da zai samu. Ba hana ba harkar mai dawa ya harkar kasuwanci ko wani business ba. In kana so da'awan ka ya ƙarfi, dole sai ka kasance akan wannan tsarin. Amma abin da ake nufi shine kana da harkoki da ake maka, abubuwanka suna tafiya, in ka samu wannan dama ka yi haka, sai da'awan ka ya ƙarfi. Amma ran da aka waye gari aka ce a kai ne za ka yi kasuwanci ko ka yi kaza da kanka, a ba inda da'awa zai je, dan ba zai yi ka haɗa abu biyu waje guda kuma ya yi ba. Ma ja'ala Allahu min rajulin fi qalbayni min jawfi.
Bai yiwuwa ka haɗa ka ce kai ne za ka yi shi. To da haka mutuwa ita ke ma mutum wannan, ta kai shi zuwa gida na kaɗaitaka, daga kai sai kai. Duk ƙaunan da aka suke maka da matanka, yadda ake soyayya nan, tana kai ne a ce rabin raina, a ce wane ne, a ce in ban ganka ba zan iya bacci ba, abinci ma naka, duk ƙarya ne wallahi. Kana mutuwa an gama da kai. Duk wannan soyayyan kana mutuwa ba wanda zai ce dan ƙaunan da yake maka bar ta je a binne ta da kai. Kai mai ƙoƙarin kenan ta yadda ma a yi maka wanka a gidan, kuma gidan kai ka saya. Mai ƙoƙarin kenan. In ba haka ba sai dai a maka wanka a asibitin can ka mutu. In ku a waje ne wallahi sai da kai ka inda ake wanka a masallaci a je a yi ma wanka. Daga can kuma a ɗauko ambulan, ko nawa ne za su biya, dama kuɗin naka ne, ɗauke ka yi makabarta da kai. Motan da ka saya, motan gidan da ka saya, motocin gidan ba za a ɗauke ka a ciki ba. Wannan sai ka samu, sai an ma gata ne ma za a ɗauke ka a motan gidan. Dan wani shi da gawa fa sai dai labari. Da haka duk abin da gawa taɓa bai da alaƙa da shi. Aka ce an sa mahaifinsa a motan ko an sa mijinta a mota kaza, to ita ba ita ba hawa motan, idan kai kasuwa a sayar. Amma kana nan kana ta wahala akan haka. Wa zulum, da duhu, gida na duhu. Haba kabari ai ba sai an gaya mutum yana da duhu ba, ba sai an gaya ma ba. Wallahi a ce ba azaban komai a lahira ma, iya a sa mutum a kabari a bar shi, wallahi ya ishe shi. Wa min zalika, daga cikin haka, ila askar mauta, kuma sai akai zuwa ga matattaran mamata. Akai shi zuwa ga matattaran mamata inda duk matattu suke taruwa, shi ma nan za ya shiga ya zama memba yanzu. Muqimatun bainal khaym, yana cikin mazauni daga cikin mazaunan da aka yi wa mamata din, shi ma yana da wani ɓangaren sa da aka ware nashi ne. Ba shine makabarta ba, kowa da raminsa an sa shi, wannan da raminsa, wannan kowa ana jerowa har a zo ƙarshe, a koma daga farko a je ƙarshe, kowa ga kushewansa nan. Mufriqan min malika, kana mai rabuwa da dukiyarka, ka rabu da ita. Idan kai sadaqatin jariya, kai wa'ansu ayyuka, kai kaza, kai kaza, shine kawai amfanin, amma dukiyar ka rabu da ita. Mashtama'a, wanda ka tara. Wa min shamalika mantazam, haka duk abin da ka tsara yanzu an tattara shi gefe guda ya watse, bai da wani amfani. Duk abin da ka san ka tsara ya wargaje yanzu. Wala tadfa'uhu bi kasratil amwali, kuma ba za ka iya tunkuɗe wannan kakka shiga wannan halin ba da yawan dukiyarka. Ba za ka iya kawar da wannan abun ba da yawan dukiyarka, ce to tun ga ka da kuɗi ba ka yi amfani da kuɗin, duk wannan abun ba zai same ka ba sai ran da ka ga dama sannan za ka mutu. Wala bi quwwatil kadami, ko kuma da ƙarfin alkidam ko alkhadam, ma'ana mai hidima. Hatta da ƙarfin masu maka hidima ba sa iya kare ka daga faɗawa wannan matsalar. Ma'ana alkhadimu kenan, ba sa iya kare ka. Wala da mat'alat tafaridi gayatun nadam, kuma kayi nadama akan duk abubuwan da kai mara kyau na barna, kayi matukan nadama ya ta da na sani wanda ba zai maka amfani ba. Ana ta gaya ma kaza, ana ta gaya ma kaza, baka ji, kana ta ganin kamar duniyar yanzu ma ake samunta, sai ranan ya zo kuma ina da na sanin ba zai maka wani amfani ba. Fa ya ajaban, mala ya ce abun kai abun mamaki, la'ainun tanamu talibu halam yanam, ga idan da yake bacci amma mai neman sa baya bacci. Ma'ana abun mamaki da idan da yake bacci ga mai neman sa baya bacci. An gane maganar ko? Ga mutum da je kuta kai ta bacci kamar ta haka makara, amma ga mala'ikan mutuwa kuma yana neman ka, shi bai bacci ba. Kaga mai baccin ai abun mamaki ne. Ai wanda ya san mala'ikan mutuwa yana kai mai hari, yana neman sa, to kaga ashe ma'ana mutuwa tana nan tana bibiyan sa, lokaci kawai ake jira. To wannan in bacci ne ma bai kamata ce wani baccin a zo a gani ba. To amma abin mamaki saboda ni'ima, wannan ni'ima ne da rahama na Allah. Shi yasa aka ce wa masu mel insanu illa li nasihi.
Ba a kira mutum da sunan al-insan ba sai saboda yawan mantuwansa. In ba dan muna da mantuwa ba, malam, ai ko abinci ba za ka iya ci ba. Ba gashi mun karanta hadisi a Riyadus Salihin ba? Annabi ya ce da mun san Allah yanda ya san Allah, da mun yi kuka mai yawa, da mun yi dariya ɗan kaɗan, da mun koma kan duwatsu muna ihu, muna kwa dai mu dinga kwana a can, ba za mu kwana da a gidajenmu ba tare da mata mu ba, inda mun san abin da ya sani. Aga ashe ni'ima ne da Allah ya sa sai ka manta, yanzu abu sai ya faru irin wannan sai ka manta ka ci gaba da harkokinka. Wannan ai irin shi ne ya ba Hanzala ta, in ban manta ba, sahabin annabi ne Hanzala. Ya ce Hanzala na faƙal Hanzalatu. Ya haɗa sai na Abubakar ya ce ai Hanzala ya zama munafiki, ya zama munafiki. Ah, sai na Abubakar ya ce Hanzala me ya faru ne? Ya ce Hanzala ya zama munafiki. Idan muna gaban annabi yana mana wa'azi yana mana kaza, ba ma tunanin kowa sai Allah, ba komai a zuciyarmu, lahira kawai sai tsoron Allah. Ya ce amma muna komawa gida sai mu ci gaba da wasa da iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu, kuma a manta da komai, duniya ta dawo sabuwa. To daga ƙarshe da ya ce to wannan alamar munafinci ne, kawai ce ya zama munafiki. Sai na Abubakar ce to in ku haka ne, to ni ma dai hanyar mu ɗaya, dan ni ma haka yana faruwa da ni. Sai suka ɗunguma sai gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bawa annabi labari, gaji kaji gaji. Annabi ya ce a'a, ai al'amarin ai lokaci ne zuwa lokaci. Bai yiwuwa a ce kai ce lahira kadai ba duniya, bai yiwuwa a ce duniya kadai ba lahira, a'a bai yiwuwa. Ya ce ai inda da kun zama lahira kadai ba maganar duniya, ai da kun yi hannu da mala'iku. Eh to kun zama mala'iku kenan kuma. Ai dan adam akwai harkar duniya, akwai harkar da ya shafi lahira. Da haka dole ne dan adam yana da wannan yawa dan yi kan shine Bahaushe yake cewa a menene, a taba kiɗi yawa. Da haka ka'ida ne a rayuwa, ka'ida ne, sai dai ka gane cewa komai yana da ka'ida kuma da shari'a ya sanya maka. Amma bai yiwuwa ko mutum ya zama bai tunanin komai sai lahira. A'a, lahira da lokacinsa, harkan addini kaza kaza, kowane abu a rayuwar musulmi addini ne. Amma ga sallah ai da lokutan sallah, azumi, zakka, hajji, waye da lokutan su. Da kowane abu ka yi shi a lokacinsa. Mata tahzar mimma tu'ad, yaushe zaka ainihin tsoraci abin da aka yi maka alƙawari wanda tabbas babu wata haddadat, kuma aka iyakance maka, haddade maka, wanda ba maka sai ya same ka. Yaushe zaka yi tunani ka gargadu game da wannan? Wa mata tatadarramu narul khawfi fi qalbika, yaushe ne zaka ci gaba da hura wutan tsoro a cikin zuciyarka? Yaushe zaka yi kanka wannan? Wata tawakkadu, kai ta hura ta, kai ta hura ta. Ila mata, zuwa yaushe ne hasanatuka, kyawawan ayyukanka, tadamhil wa sayi'atika tajaddada, ma'ana kyawawan ayyukanka suna wucewa, suna wucewa, amma munanan ayyukanka kuma suna ƙara zama sababbi, kana ƙara yin wa'insu sababbi. Ga kyawawan suna raguwa, ga munanan kuma suna, kana ƙara yin wa'insu sababbi ne, ba ma maganan ka tuba daga wanda kake yi ba. Yaushe za ka zama haka? Ila mata, zuwa yaushe ne la yahulaka zajarul wa'iz wa in shadada, wa'azin mai gargaɗi ba zai maka amfani ba ko da yayi tsanani, ya tsananta, kai ba ruwanka, baka damu ba, ba san ma ana yi ba. Wai saboda wannan wani ma sai ka samu yana jin ana magana mutuwa sai ya bar wajen. Eh, in dai kana so ku bata to kai magana mutuwa, to aikin banza ne. Laraba suna cewa sharrun labudda minhu fa marhaban bihi, sharrin da ba makawa sai ya same ka, kawai ka ce maraba, ka tarbe shi kawai. To ba da za ka yi ba ka isa ka ce ba zai same ka ba. To duk abin da ba ka da ikon kawar da shi, ka tarbe shi, ka sa a ranka kawai ya zo, kai a shirye kake, dan baka isa ka guje mai ko ka rabu da shi ba. Ya ce ila mata anta bainal futur, zuwa yaushe ne kana tsakanin lokuta, futur daga fatara, lokaci ba lokaci, wattawani ta taraddad, sannan kuma kana yin sannu sannu, kana kai kawo. Mata ta hazar yawman fihil julud, yaushe Za a waye gari ba za yaushe za ka ji tsoron wani rana da ainihin ma'ana ganguna ko mace gangan jiki. Me gangan, jam'in gangan jiki da Hausa? Jikkuna ko? Yana ce jikkuna. Yaushe ne da za a waye gari gangan jiki tan ɗiku zai dinga magana, wata shadu kuma ya ba da shaida? Yaushe za ka ji tsoron wannan ranar? Ma'ana ka gane cewa fa ranar na zuwa fa, amma kai baka ma ba ka ma tunanin ranar. To shine malam ke cewa yaushe za ka yi tunanin wannan rana, ranar da za ka samu gangan jiki yana magana, sannan kuma a waye gari gaɓoɓi kuma suna ba da shaida. Da haka ranar babu dama kai ƙarya. Mata ta taruku ma yafni, yaushe za ka bar abin da yake ƙarewa, fi ma la yanfudu, ga abin da babu ranar da za a same shi. Kalmar annafudu da yafni a Hausance duk ma'anarsu ɗaya, abin da bai da tabbas. Ma inda Allahi baqin, ma inda Allahi baqin, ma inda Allahi, ma inda Allahi yanfado, ma inda, ma'ana abin da yake wajen mutane ko menene wata ran za a neme shi a rasa, amma abin da yake wajen Allah yana nan. Wannan ke nuna mana cewa kenan ashe kalmar nafada da yafni duk ma'anarsu ɗaya, ma'ana abin da yake karewa. Mata tahabbu bika fi baharil wajad rihil khawf, yaushe zaka ga abu na so ko na ƙauna ko na kyauta a gare ka a teku wanda ake samun iska na tsoro, warraja da bege ko kwaɗayi. Mata takunu fil layli qa'iman, yaushe zaka kasance a cikin dare kana tsaye, iza saja, idan daren yayi duhu, ma'ana can tsakan dare, dare ya tsula. Aina allazina amilu maulahum, na waɗanda suka yi wa majibancin al'amarin su aiki, wanfaradu suka kaɗaitu, wa ƙamu suka tsayu, fidduja a cikin duhun dare ko tsakiyar dare, wa raka'u suka yi ruku'u, wa sajadu suka yi sujada, wa qaddamu ila babihi, suka gabatu suka tafi zuwa kofansa, fil ashari a lokacin sahur, ma'ana lokacin safiya. Wa fadu suka taru, wa samu suka yi azumi, wa hajar nahar, ma'ana zuwa tsakiyar rana ko zuwa faɗuwar rana, fasabaru suka yi haƙuri, washtahadu suka yi ƙoƙari, da qad saru wa takhallafat, haƙiƙa an waye gari yau sun zama babu wani abin da ya rage, ma'ana sun tafi. Wa fata kama wajadu, kuma abin da suka samu kai ya tsere maka dan baka yi ba. Wa baqiyat fi aqabihim, kuma ya rage akan wuyayen su, wa illam talhaqa ba'du, ko da ba haɗu da su daga baya ba. Ma'ana waɗanda suka yi wannan abubuwan a ran da za a kira su ana na wanda ya kaza, na wanda ya kaza, ana biyan su, kai ko baka yi komai ba, zaka baka da wani abu bayan su, kai baka da komai, kuma babu dama ka dawo duniya ka gyara ko kai wannan abun. Allah sauwaƙi. Ya na'imul layli, ya kai mai bacci da daddare, mata tarqadu, yaushe zaka farka? Asalin tarqadu shi ma bacci ake nufi, amma a nan yaushe zaka farka? Um ya hayi ko ya habibi qaddanal mau'id, tashi ya kai masoyina, hakika lokacin da aka yi alkawarin zai zo fa gashi ya kusanto. Mannama, duk wanda ya bacci, hatta yanqada lailahu, har daransa ya ƙare gaba ɗaya, lam yablughul manzili, to ai ba zai kai masaukinsa ba. Aw yajhad, ko yayi ƙoƙari ba zai kai masaukinsa ba, dan me? Yayi ta bacci bai tashi da wuri ya kama hanya ba. Fa qul li zawil albab, ka gaya ma masu hankali, ahalut tuqa, masu tsoron Allah, kan qaratul ard, cewa faɗin ƙasa Lakum mau'id shine waje da zai zama wajen taruwanku da za a yi muku hisabi. A nan duniya za a yi ma kowa, za a share wannan ƙasa ko a ƙona ta, kamar da hadisi ya zo cewa Allah zai aiko da wani wuta wanda zai ƙona ko'ina. Wannan bayan an gama da Yajuju wa Majuju kenan. Suna wari, a aiko ruwa, a yi ruwan sama, a aiko wuta ya ƙone ko'ina, sannan kuma a aiko iska ya kwashe duk tokar da komai ya share ƙasan, sannan a sa malaku kuma su naɗe ƙasan, sannan a shimfiɗa wata a yi hisabi a kai. Wasu ka ce a kan ƙasan wannan za a yi hisabi a kai. Wannan ayyukan suna gaban ɗan adam. Wannan kaɗai ya ishe mu ya zama aiki, ya ishe mu ka dinga tunani akan wannan kaɗai, ko tunani akan wannan kaɗai ya kamata ce kayi me kayi hankali. Wanda ya sa akwai waɗannan abubuwa a gaban shi, kaga akwai babban aiki kenan. Kuma babban aikin shine ka je wa Allah da jahilci. Ya ce ka je wa Allah da jahilci kuma kana tunanin jahilci zai zama uzuri a wajenka? Ba zai zama uzuri a wajenka ba. Babu yanda za a yi malam Allah ya halice ka yi shekara 20, 30, 40, 50, 50 da 60 ko fiye da kana duniya Allah ya halice ka, kuma ka ji malamai an gaya ma ba ɗaya ba biyu ba, an ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, an gaya ma ba ɗaya ba biyu ba. Sannan ka dinga tsammanin idan ka je gaban Allah baka san wani abu na addini ba, kuma Allah zai ƙyale kai karɓi uzurinka, to ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Na sha gaya mana ka kallon da muke ma duniya hidima. Shi yasa dole Allah jarabce mu da abubuwa da dama saboda yadda muke ma duniya hidima. Gari na wayewa, uwa za ta tashi a hura wuta, a sa ruwan wanka da za a yi ma yara, a dafa musu abinci, a gyara musu sutura, a yi musu waye. Don me ina za a je? Makarantar boko. Makarantar boko kaɗai ake mai wannan hidiman. In wajen da nisa, uban ya ɗauke su a abin hawa ya kai su, ya samu ko ya kai su, ko ya nemi musu abin hawa ya biya musu kuɗi, ko kuma shi ya ɗauke su a nasa ya kai, in yana da shi ya kai su. Sannan za su dawo, ya ba ko ya ba su kuɗin abin hawa su dawo, in sun kai su iya dawowa da kansu, ko uwa ta je ta ɗauko su. A ta wannan shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 6, har su fara iyawa da kansu. Da ana wannan hidiman don a samu aljanna. Ka gani? Kuma muna nan muna kallo duk shekara ko duk lokaci bayan lokaci muna da jami'o'i akalla guda nawa a Najeriya na gwamnati kadai, banda private school. Jami'o'i na gwamnati kadai muna da guda nawa a Najeriya? Akalla mu ce 30. Ai sun fi ko? To mu ce 30, mu bar shi a 30. To mu ce a duk lokacin da ake yaye ɗalibai, duk jami'o'in nan a shekara za su yaye ɗalibai 20. Aka san makaranta ɗaya ma ninkin ba ninki ne ko? To mu bar shi 20, kowane jami'a za ta yaye ɗalibai 20. Cikin jami'o'in nan guda 30, 20 sau 30 nawa kenan? 20 sau 30. Eh? 600. To haka duk shekara za a yaye ɗalibai 600. To a shekara 4 nawa kenan? Miliyan 2 da nawa? To a ce waɗannan duk shekara mana sai an yaye ɗalibai 600,000. Kuma yau idan kana neman aiki sai ka kashe 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 1 da wani abu kafin ka samu ofa na aiki, ko da kuwa karantarwa ne da ba a ɗaukar shi da wani abu. Kai ko da BIO ne, shi da bai da salari a gwamnati sai dai su ba wa kansu. Ko? Ai su ba gwamnati ne take biyan salari ba, su ne suke biyan kansu albashi ko? Kaga ma kamar a gwamnati ba san da su ba kenan. To ko shi kake nema yau ka samu, nawa za a kashe kafin ka samu aikin? Rabi kana aiki ana sa maka albarka, rabi kuma ana ma Allah isa. Rabi ana maka Allah isa.
To kuma kana nan kuma har yau muna nan muna ma 'ya'yan wannan bauta, muna so dai su gama su ma su samu aikin. Kuma a Najeriya malam, kai har yanzu baka san da Najeriya ke tafiya ba. Kai har yanzu baka san me yake gudana ba. Maƙaddara da kuɗin ana samun aikin ma, to yaushe namu da samu aikin? Mu da namu suke ƴan ƙanana, ba su gama ma firamare ba. Wanda suka gama duk shekara ana yayi irin wannan ɗaliban. Kuma kana kallon da aikin gwamnati ke gudana, ko muna nan muna burin wai namu su samu aikin ne. To ta ina? Kaga nuna mana akwai babban aiki. To amma shi ko harka na addini zaka ci more shi a nan, ka ci more shi a gobe kiyama. Amma kuma shine ba ma mai wannan hidiman, ba ma masa wannan hidiman, kuma ba komai ba ne buri. Alkabiratu rabi'a wa thalathun, babban zunubi na 34, addiyus, mara kishi. Addiyus, mara kishi. Almustahsinu ala ahlihi, wanda yake kyautata ɓanna wa iyalansa. Abu mara kyau amma in iyalan suna yi bai damu ba, ina ma goyon bayansu. Na taɓa ba mu labari a nan wata baiwan Allah a cikin garin Abuja, budurwa ce. Tana tambaya ne, tambaya take, ya halatta ta bijirewa ubanta ta yi aure? Malamin da yake karantar da su ne, malamin su na Islamiyya a da, shine kira ne yake tambaya, yake min tambaya, ta mai tambaya, ya ce to bari shi ma tambaya can, yake tambaya na, wai ya halatta ta bijire ubanta ta yi aure? Saboda shi uban yana da ƴaƴa mata, duk idan mace ce za ta yi aure ko ɗiyarsa za ta yi aure, to ya dinga faɗa da ita kenan, bai son ta yi aure, sai dai kawai ta shiga da harka kawai tana samun kuɗi. Eh, shi uba ne, ubansu ba, mahaifi ba. Kada ɗaya ta kawo masa maganan aure, bai son ya ji maganan aure. In kika dage ko to zaki bar gidan, ko ba kuma har abada ya rabu da ke kenan. Shi kawai abin da yake so kawai harkoki, yau kenan a wancan hotel ɗin, gobe kina wancan club ɗin, ana samo kuɗi kawai ana harka. Wai uba ne ke son wannan. To ka san iyaye irin wannan guda nawa ne masu wannan shine tunaninsu, ba maganan aure ba ne a gaban su. To kaga wannan shine the use, ya ɗauko mummunan abu ya ƙawata ma iyalansa, shi zai dinga goyon bayan su dinga yi, yana ganin shine wayewa, shine ci gaba. Wal qawadir sa'i, da jagora wanda yake kai kawo bainar isnaini, tsakanin mutum biyu, bil fasadi, da barna. Jagora, shugaba mai jagorancin mutane da suke kai kai, shine nan yayi nan yayi nan yayi nan, asa'i yana kai kawo tsakanin mutane biyu don me? Da barna. Duk wani abu na barna shi zai haddasa. Wani kawali ne, shi bai da aiki sai dai yana da masu kuɗi yake neman ma 'yan mata. Shi da 'yan mata yake hudda, zaurawa ne, 'yan mata ne. Da aka duk mai kuɗi, duk macen da mai kuɗin yake so, shi zai je kawo irin wacce yake so. Wani ma idan ya je samo yarinyar sai ya fara lalata da ita kafin ya kai ta wajen mai gidan. San makal kenan. Shi kuma a wannan yake biyan sa, da wanne yake cin abinci. Duk aikin da ya samu da dukiyar da ya samu, ka je cikin garin Abuja malam, ka je group group ko can ba can ba ne da matasa ke taruwa da yaran masu kuɗi da masu kuɗi a tare ga mutane da manyan manyan motoci, yara ƙanana. Wani uban shi ba kowa ba ne, shi ma ba kowa ba ne, ta wannan hanyar ya samu kuɗin. Ka ga wani yana huɗa da manyan mutane, ka ce mamaki, to wannan waye? Ba kowa ba ne, aikinsa kenan, shi yake kama wa'annan manyan 'yan mata, irin matan da yake so, shi kuma a biya shi. Da haka kawali ne shi. Wani kuma mace ce take mai wannan aikin. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, azzani, mazinaci, la yankihu, bai dacewa ya auri wata ko ya auri wani illa za ya auri wata illa zaniyatan, sai mazinaciya, aw mushrika ko mushrika. An gane ku? Bai dacewa Ba cewa aka yi mazinaci baya aure sai mazinaciya ba, ba haka aka ce ba. A'a, mazinaci bai dacewa ya auri wata mata in ba mazinaciya ba, bai dacewa. Ma'ana ita ce daidai da shi. An gane ko? Dan kada wani ya ga ka ga mutumin ƙwarai da ka sani, ka san mutumin ƙwarai ne, ba ka taɓa sanin shi da wani abu, sai kuma a samu a waye gari a samu matarsa da ɗabi'a irin wannan. Sai kai ma ka ce a tun ka ga matar ta yi kaza, shi ma ya halinsa kenan, kila mata nan suka haɗu. To da ka je gaban Allah kuma da ka ba da shaida. Da haka ba cewa aka yi mazinaci ba zai taɓa auren wata mata ba sai mazinaciya. Ba haka aka ce ba, a'a. Allah yana ba mu labarin bai dacewa, in so samu ne to mazinaciya auri mazinaciya, ya ce daidai da shi, ko mushrika wanda an ba ta da addini. Wazzaniyatu, mazinaciya kuwa, la yankihuha, ba wanda ya dace ya aure ta, illa zani, sai mazinaci, aw mushrikun, ko mushriki. Wa hurrima zalika alal mu'minin, Allah ya haramta wannan ga mumini. Inda so samu haka ake buƙata, amma kana iya samun wani mutumin ƙwarai ko kuma ya auri matan da ba na ƙwarai ba, ana samun wannan, amma mafi yawa sai wahala kuma ka samu haka, amma ana samun wannan. Kuma kana iya samun mutum mazinaci kaga ya auri mace na ƙwarai kamammiya wacce ba ta da alaka da wannan ɗabi'a, kaga ƴaƴanta Allah ya sa sun biyo ta ma, kaga ƴaƴanta kamammu kaman ba ƴaƴansa ba. Ni akwai mutane da dama da na sani, akwai wanda na sani wallahi idan ana maganan ba fa yaro ba ne fa, babba ne a anguwa, yana da ƴaƴa maza da mata, amma wallahi duk wata matan da ta tashi a anguwan, kai su fa koma su ba gurun ma gare su, ko matan abokinsu ne da ya rasu ya bar su, to kafin su yi aure suna zo suna bin matan a gurum ɗin nasu ma. Amma wallahi wannan bawan Allah a cikin ƴaƴansa akwai malamai, mazansu da matansu, kusan ma duk kusan rabin su malamai ne, mazansu da matansu. Ma'ana sun yi karatun addini kuma ga na bokon, kuma ba taɓa tunanin aka ce maka wane ne babansu, ba taɓa tunanin haka ba. Kun ga Allah haka yake abinsa. Da ake ashe kenan ba yana nuna cewa ba za a samu ba ne, a'a za a samu, amma su ne ma'ana nadir ne, abu ne wanda yake mafi karanci. Kuma ana nuna maka cewa kai a matsayinka na mutumin ƙwarai, in za ka je neman mace to ka auri matan ƙwarai. Ko da ga wannan karuwa ce kowa ya sani, amma ta tuba ta daina, dan tana so kai ka aure ta, to ka haƙuri, sai haƙuri, ka ba ta haƙuri, wani neme ta ya aure ta. Kana malamin addini ko kana ɗalibin addini, ɗalibin ilimi, dan mace karuwa ta tuba, maganar ka ce kai za ka aure ta ba bai taso fa, ka bari wani ya aure ta. Kaga dai ta tuba ko, amma ka aure ta sai mutuncin ka ya zube. Sai dai a garin da ba a sani ba, ka auro ta a daga wani garin ka kawo ta garin ku da ba a sani ba, sai ku zo na hankalin ku kwance. Shi ma daren da labari ya bayyana cewa ai wannan matar tsohuwar karo ce a gari kaza ta tuba, aka labarin ya zo, sai mutuncin ka ya taɓi wallahi. Kuma ba kafin a ankara jama'a dama ce to ila kai ma kafin ka zama malamin ila harkar ka ne wannan. Da haka ba ɗabi'an ƙware ba ne, ba kuma imani ba ne, ba kuma jihadi ne a musulunci ba. A kana kallon meye? Dan akwai mutumin da mutuncin shi ya taɓu to zai taɓa abubuwa da dama, to ka nisanci irin wannan. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annabi sallallahu alaihi wasallam qala salasatu la yadkhuluna aljannata al-aqul walidayhi wad-diyus wa rajulatul nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane guda uku ba za shiga aljanna ba, akwai al'aqul walidai, akwai masu sa'a ma iyaye, wanda ya sa'a ma iyayensa annabi ce ba zai shiga aljanna ba. Wadiyus, da mara kishi, wa rajulatun nisa, da mace mai kamanceceniya da maza, ita ma babu ita babu shiga aljanna. Wa rawan nasa'i anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salasatun qad harrama Allahu alaihimul janna. Imam an-Nasa'i ya ruwaito cewa lalle annabi ya ce mutane uku haƙiƙa ba za shiga aljanna ba, ma'ana Allah ya haramta aljanna a kansu. Na farko, mudminul kamr, mai tuntuɓen giya. Kullum a cikin giya yake. Aka yi maganan giya aka yi shiru, duk wani ƙwaya na ma ya shiga ciki fa. Dan shalisho kana ciki, dan tiramu, dan kodilin ke ko kodilin ko waye waye, wannan maganin mura, duk wani abu na ma ya shiga nan da ake maganan giya. Ba wai sai zallan giyan ba, duk abin da zai sa hankalin mutum ya kau, to yana cikin ƙarƙashin wannan hadisin. Allah ya ce ya haramta maka aljanna. Wal aqul walidayhi, da wanda yake sa ma iyayensa, shi ma Allah ya haramta mai aljanna. Wadiyus, da mara kishi, allazi yaqirul khabatha fi ahlihi, wanda yake tabbatar da mummunan abu a cikin iyalansa. Shi da kansa zai so kayan banza ba iyalansa su sa. Ce zai je so abu, ka zo ka so abu a daga kama tashan shirme, tashan batsa da kaza, kuma iyalanka suna kallo, ka zauna ga ka ga matan ga ƴaƴa ana kallon tashan batsa, kuma kai recharging da kuɗinka. Kuma gobe ƴaƴanka suka yi wani abu mara kyau, ka dinga cewa kaza kaza, taya ka da addu'a. Ayi addu'a ayi yaya malam, addu'a ayi yaya da ita ban kai ka ja. Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu kula mu lura. Yani yastahsinu ala ahlihi, na'udhu billahi min zalika. Malai shi abin da ake nufi yana kyautata wannan abin wa iyalansa, nuna musu cewa ba wani abu ne na laifi ba, abu ne mai kyau. Allah ce muna, malai ce muna neman tsarin Allah daga aikata haka. Kun ga waɗannan mutane fa aka ce an haramta musu aljanna, an haramta musu aljanna. Kai za a ce an haramta maka aljanna, to me amfanin zaman ka a duniya? Duk rigimin fa saboda me? Aljanna. To an ce an haramta ma. Allah sa mu dace. Za mu iya shiga sharhi? Na'am. Qala Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah, ma'ana al-aya wa hiya muhall ishkal inda al-ulama. Malai ce ma'anan wannan aya wanda waje ne na rikitarwa a wajen malamai da ake so a warware wannan. Anna zani idza tazawwaja hafifa, cewa lalle mazinaci idan ya auri mace mai kamun kai, fa imma an takuna hadhihi zauja, ko ya kasance ita wannan matan alimatun bil hukumi, ta san wannan hukuncin, wa anna zawajul zani biha haramun, cewa auren mazinaci a gare ta haramun ne, fatakunu zaniya, sai ta kasance ita ma mazinaciya kenan ta aure shi, li'annaha abahat farjaha, dan ita ta halatta farjinta, liman la yubaha lahu, ga wanda bai halatta ta halatta masa farjinta ba. Wa imma an takuna alimatun bil hukumi, ko kuma ya kasance ta san hukunci, walakinnaha kalafat, sai dai ita ta saba, wa anidat, ta yi tsaurin kai, walam tarda bil hukumi asalan, bata ma yadda da hukunci ba asali, bata yadda da abin da ayin ya faɗa ba. Fa hadhi takunu mushrika, to ita wannan mushrika ce, li'annaha shara'at li nafsiha, dan ita ta shar'anta ma kanta malamin shara'uhullah, abin da Allah bai shar'anta mata ba, a abin da Allah bai shar'anta ba. Hadha ahsana ma qila fi ma'anal aya. Malai ce wannan magana shine abin da yafi kyau akan ma'anan wannan aya. An gane ko? Kenan kamar da na faɗa cewa idan za ka yi aure to ka tantance ka san watan da ka aura na ƙwarai mai mutunci. Kar ka ce a'a tun ta tuba, kamar mai cutan S ne. Ka ga mace kana so ya tabbata tana cutan HIV, sai ya ce a to ba kaddaran Allah ba ne. Ka ce kai za ka aure ta, in Allah ya kaddara za ka kamu ko za ka mutu, Allah ne ya kaddara ka za ka. Hawa malam, kai wani irin ɗirgegge ne. Yaushe za a ce maka ga raman mutuwa da wuta yana ci balbal, ka ce kai sai ka shiga a ta rigima da kai? Ai kama haka ne, ga matan da HIV an tabbatar ma, ka ce a kaddaran Allah za ka aure ta, Allah zai kiyaye, kai ne masanin kaddara. To ba ka kaddara yake ba. Da haka duk mutumin da ke da alaka da harka na banza, kai mutumin ƙwarai ba harkan ka ba ne. Ko yarinya ce a anguwa, kowa san yarinya ce babu kamun kai, Duk kusan gayon anguwa kusan kowa ya santa. Ba ta da kamun kai. Sai ta za ta ɗan shiryu, ta ɗan gyaru, ta ɗan yi seti, ta dawo ita ce dare islamiyya, shafi islamiyya, kaza. Allah, alhamdulillah, Allah sa albarka, Allah sa a dace. Amma maganar ka aure ta kana ustazu, to ba naka ba ne. Ka hakura. Kaga dai ta tuba ta daina, ka hakura. Ka kalli yanayi, ba haramun ba ne fa, amma yanayi ba yanda za a yi alaka da ita ya samu mutunci. Hatta ƴaƴan da zai haifa da ita wala ba za su yi mutunci ba. Matukan waɗanda suke anguwan su salocin take wannan harkokin, ƴaƴan ba za su yi mutunci a irinsu ba. Dan yaro na abu kaɗan a ce mu za ka yi ma kaza, to kaza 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 ne, ba mutunci. Kai kuma a matsayinka na ustazu kana iya ɓamɓaro wani aiki fa a tun a gaya maka matarka ma fa kaza ne fa, tsohuwar kaza ce, sai ka ji daɗi. Duk abin zai zama zai zama da mutunci, to ka kare kanka. Ana gaya maka can ka nemi aure, ka nemi auren mutumin ƙwarai, mai nasaba, mai hali, mai kaza mai kaza, wanda gobe ba za a ci mutuncinka ta hanyarta ba. Wa ma'ana zalika anna al-afifata la yajuzu an tatazawwaja bizani. Abinda ake nufi ma'ana haka shine lalle mace mai kamun kai baya halatta ta auri mazinaci. Kun ga malai ya ce mai baya halatta ta auri mazinaci in har ta san mazinaci ne. Wal garib anna ashabina rahimahumullah, malai ya ce to abin da yake da bako cewa mutanenmu, ma'ana malamanmu, Allah musu rahama, ya ƙuluna inna zaniya la yasihu nikahiha, suna cewa lalle mazinaciya aurenta bai inganta hatta ta tuba, har sai ta tuba. Wazani yasihu nikahahu, amma shi mazinaci aurensa yana inganta qabla an ya tuba, kafin ya tuba. Kun ji fa, ma anal ayata wahida, tare da cewa ayar guda ɗaya ce, wal hukumu wahidun, hukunci ɗaya aka yi musu. Fasawabu ma da ya ce abin da yake daidai, mun gane ma'anan wannan aiko. In ka lura yanda zina ke wa namiji illa baiwa mace illa haka, ai baiwa yadda zina ke wa mace illa baiwa namiji illa haka. Za ga wani mutumin an san mazinacin ne, amma ran da Allah taimake shi shirye zo mutumin ƙwarai, yana kaza yana kaza, kuma ya auro ta mata ta ƙwarai, ila mata ta ƙara sai tashe shirye zo mutumin ƙwarai, a yabanta ma za a yi ta yi. A ce ka ai wance ta yi ƙoƙari, ai wannan, ai matan na Allah mata albarka, ai dawa da kaza kaza. A akwai wanda na sani mashayin giya ne, kai ya safa ya shawo giya fa, sai a ɗebo shi a lambatu ya faɗa kwata. Amma wallahi yau ka gaishe ka ce maka wani ya sha giya, sai ka rantse da Allah ce bai taɓa sanin ma inda hanyar giya yake ba. Kuma rana ɗaka Allah ya taimake shi ta dalilin kuma aure. Akwai wanda na sani mata dalilin matar sai dai da shan sigari, sigari yake sha, bayan an yi aure ya shigo, ka san wanda ya saba da irin wannan harkar, ya ɗan shigo mata da ɗan harkar sigari, ta ce ah, dama kana shan sigari? Ya ce wallahi da ta san yana shan sigari, wallahi da ba za ta aure shi ba. Da haka sai fito waje da ya gama shan wannan. Ya ce shi kuma daga ranar sigari da ya batta, kuma daga ranar ya batta. Aka waye gari a gabanta ta yake karatu, ya karatun qawaidi ahlari a gabanta take koya mai, ɗaliba ce take koya mai karatu, dan mun karanta tare da ita, ɗaliba ta ce ko mun karanta tare da ita. Da haka ba wai labari ba ne na nesa. Dalilinta ya zama mutumin ƙwarai, tun daga nan ya haƙura da harkar sigari. To kun ga wannan yabanta za a yaba musu ai kaza. To inda mace ce ta yi wannan duniyancin, za ka samu illan ya fi nashi. An gane ko? Isa su malamai su ganin cewa ita mace ba a aurenta in ta mazana ce ta tuba. Ni kuma na gaya mana cewa ko ta tuba akwai ire-iren mutane kai da yake da alaka da addini, ko ta tuba ka haƙura ka nemi wata. Amma duk wanda zai aure ta a cikin al'umma ba damuwa. Amma kai mai alaka da addini in ka aure ta dan ta tuba akwai matsala. Shi ko namiji in ya tuba ko bai tuba ba, a guda nawa ga sanan ma wanda muke alaka da irin wa'annan matan yan boko, zaka samu cewa mace tana ta maka kuka, tana ta karsa ya zaka yi ta Ta tema kuka, kai ba kai ka auro ta ba, ba kai ka ɗaura auren nan ba, kai baka san yadda lokacin da aka yi abin nan ba. Kuma kila kafin ya aure ta fa ta san yana harkan fa, amma tun Allah ya sa mai kuɗi yana da hali bata damu, sai yanzu abin yake damunta. Wallahi wata ɗaliba ta haida da ƙarshe da ta matsa ta ce mata lokacin da yake neman ki baka san yana, ta san yana yi, me yasa kika aure shi tun kin san yana yi? Tace ta ɗauka zai daina ne. To tun bai daina ba sai ki haƙura ki ta addu'a. Shine ba ma wani abu, kwaɗayi ne fa, ba wani magana ta san zai daina. Kwaɗayi ne, tun yana da abin hannu yana zuba kuɗi na iyayen kuma sun mutu sai shi duk bala'i su ce na ko ki aure shi ko mu tsine miki. Sai kuma daga baya bai zo zama bala'i. To kuma daga an yi auren ko ga ita matar tana da mutunci da kima, amma ga shi mijin bai zuba mata da mutuncinta ba. Amma saɓanin mace. Mala ya ce fasawab, abin da yake daidai, annahu iza zawwaja hafifa, idan har mai kamun kai ta yi aure bi fajirin da mutumin banza, fannikahu gairu sahih, auren ba bai inganta ba, illa iza taba, sai fa in ya tuba. Wal hikimatu, hikimar ki tare da wannan, wallahu alam, Allah shine mafi sani. Amma bin nasabatin mazaniya, amma akan lizaniya, amma ga abin da ya shafi mazanaciya, fala Allah taktalidul ansab, ana tsoron dan kada dangantakan ya cuɗanya in bata tuba ba. To ta aure tana kuma alaka da mazaje a waje, kaga dole da ina ta ɗauko ɗan wani ta kawo gidan wanda ba ɗansa ba. Da anna zane ta iza lam tatub, dai ita mazanaciya in bata tuba ba, lam yu'min an tazani ba'da zawaj, ba za a amintu da ita ba cewa ba za ta yi zina ba bayan ta yi aure, ko ba za a amintu ba tun an san harkar ta ne ko bata tuba ba. Ka san karuwa ce ka je ka auro, ba tuba ta yi ba, ka je ka auro tana halin zinan, ta burge ka, ka auro ta, ka harba ta da zina, to kar ta zo gidanka kuma in ta yi zina ka ga laifinta, dama a nan ka auro ta, ba mamaki dan ta yi, dama harkar ta ne. Wa amma bin nasabati lizawj, amma game da mijin, fa iza kana ma'arufan bizina, idan har ya kasance kowa san shi da zina, wala yatub, kuma bai tuba ba, fa innahu yahawwinu alaihi an tazni imra'atuhu, to zai zama abin wulakanci da tozarci a gare shi a ce matarsa ma tana zina. Da anna alladhi yuharisu ko yumarisu munkar yahawwinu alaihi al-munkar, duk mutumin da yake mu'amala da mummunan abu zaka ga yana jin nauyi kuma yana kyaman wani nasa ya aikata wannan mummunan abu. Ah, ba ganin wanda yake wani harkar za ga ƴaƴansa mata bai ɗaga musu kafa a tarbiyya, yana da tsanani, dan shi yana tsoron shi ma kada a zo a rama abin da yake yi. Mala ce wa hina idin yakunu duyusan, a wani lokaci sai ya zama mara kishi. Wa huwa alladhi yaqiru al-fahishata fi ahlihi, shine wanda yake tabbatar da barna a wajen iyalansa. Allah ya sa mu dace. To.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Na'am, tuna ga da mu tsaya nan, za mu tashi wa min urfi bil luwat insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am.
Yana da rai in ya yi tsaya irin kamar maganar da take tsayi daga za a iya daina wannan abin da ake, amma sai ya zura baki to shi gaban shi komai yake gudanuwa. To malam, shi ma wannan zai iya shiga cikin.
To waye da yus din? Ai shine. Ai yanzu abin da ake mara kyau shi ya tabbatar da shi, ya tabbatar da shi ne. Mutumin da ya ga ana abu ya zara ido ya kalla bai hana ba, yana da kuma dama, ya ce a yi me, a ci gaba da yi. Ya nuna abu mai kyau kenan. Dan ba mai kyau ba ne da ba zai bari su ci gaba da yi ba. Shi ne the use din.
Amma na sha gaya mana cewa so da yawa irin wannan wanda aka samu, wallahi duk yanda yake da zafi da waye, ba zai iya magana ba ne. Saboda me? Ko ya magana na banza ne, ayan ba za su ji shi ba. Matan ma bata ma baltana ma matan, saboda me? Saboda su ne suke ciyar da gidan. Su ne suke ciyar da gidan. Yaran da yake fita su je su nemo su kawo, uwar ta musu sana'a, su je su sayar su kawo. Can ma su haɗe da samari su samu kuɗi su kawo wajen uwar. Dama ita uwar damuwarta a kawo kuɗi kawai. A kawo a zo a yi abinci, shi kuma ya dawo gida ga abincin ya zauna ce bai ba da ko sisi ba. Da rana ma ya dawo ce bai ba da ko sisi ba. Da safe ma haka, da daddare ma haka, gobe ma haka. So tsakanin da Allah, wannan a matsayin shi na mai gida, waye zai ma faɗa gidan? Yaran da bai sa su a makaranta ba, balantana ya biya kuɗin makarantar islamiyya ko boko. Kaya aka gani a jikin yaran da kuɗin talla ne. Komai kaga yaran sun yi ko sun ci da kuɗin talla ne, ta wani hanya suka samu, ba shi ya musu ba. Yanzu wannan yaran wani kima yake da shi a wajensu? Kawai suna ne babansu. An gane? To wannan irin kaga irin wannan, ta ya zai ga ana mummunan abu a gidansa ya yi magana? Maganarsa ma zai amfani ne? Ba zai amfani ba, ba san ma yana yi ba, ko ya yi a banza. Ila inda yake zaune ma matan ne ke biyan haya. Malam, in kuma ka waye gari mace ko ta samu wannan dama, to dama kawai ka zama ko ka haƙura da auren ko ka zama ɗan abiyari ma sha kiɗa a zauna lafiya. Wani bawan Allah ne ya samu irin wannan, yana zaune matan kawai ta kawo wani a gaban shi suna ta haskar soyayyansu, ko kuma ga mijinta a zaune. Ta ce me yana kalanta, tashi hannun da Allah, dole ya tashi, sai take komai. A'a, shi wannan da aka kawo kurtan nan shi yana ɗare ɗare. Wai mijinta ce, mijinta ce, mijinta ne. A'a, mijinki kuma a gaban shi ake wannan. Ta ce to ha gida ne ke biyan haya, ni na kama haya ina biya, motar nan nawa ne, kaza kaza, komai ta take yi. Ta ce kawai shi wannan zaune gari banza ne. Da sai aka bugo masa waya, ya ɗauka ce. Aka ce ai kuɗin nan miliyan 350 ya shigo ya abin nan. Ya ce miliyan 350 ɗin nan eh. Ai kuma ta dawo kuma tana a'a mai mijinta kaza kaza. Ma'ana kenan kai fa namiji in ba tsayayye ba ne a gidanka ba sa ka a lissafi, sai ran da ka zama mai tsayayye ne kai. Musamman mace, Allah sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Na farko game da shiga cikin matasa ya yi haka.
Na'am.
Kuma suna laifi amma a shige su, a su shige su suna wasa da su don ya samu na masu wa'azi haka. Yana farko kenan. Na biyu kuma kayan da ya ce a gefe yake sha ɗin baya shi kaɗai ke sha, baya sa shi ƙwayo.
Na'am. Babu laifi dan mutum ya yi mu'amala shiga cikin matasa masu irin waɗannan harkokin shasha da sauransu dan ya samu daman alaƙa da su dan ya jawo hankalinsu ya hana su wannan abin, babu laifi. Ai bai yiwuwa ma ka iya ma mutum da'awa baka samu alaƙa da shi ba. An gane ko? Daga cikin hanyar hikiman da'awa shine sai ka yi alaƙa da mutum. Kuma ka ɗan ba duk da cewa ka san abin da aka ba su kana da shi, so da yawa ma shaye-shayen za a yi ba komai ka ba su, saboda shine hanyar da zai alaƙanta ka da su. Haka kai matsayin da duk abin da ɗan shaye-shaye ke yi in kai mai magana sai ya bari, dan ya san dan kana mai haka in kai magana ya ce oga an bari, ya ko magana ya wuce kenan, ya ba mai ƙara tada ta. An gane ko? Ya bari gama an sana shi. Sai amma abu na biyu kuma, shi giya ko tsinke ne mutum ya ɗauko tsinke na tsintsiya haka sai ya sa a giya haka sai ya haka, ya yi haramu. Da haka shi giya ba sai ya bugar da mutum ba, in dai sunan abin giya ba sai ya bugar da mutum ba, ko ɗanɗana ya haramun ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar mutum da ya lokacin da ya auren, sai yana da aiki, yana iya control da gidan. Kuma yana ganin abin da bai dace ba yana hana. To sai ya zo ya samu jarrabawa na rayuwa. Sai kuma ya zo da yawa tsakanin wannan jarrabawa sai umarnin da yake bayarwa ake yin wasu ake dakatar da ana take wasu. To shin yana ya faɗi cikin wannan biyu sun tunda ba iya dakatar da komai ko kuma ya zama mai larura?
Bai faɗa ba, bai faɗa ba.
Saboda da ai ba haka yake ba. Kuma Allah ya taimaka, zai wahala ma mutum ya kasance irin wannan daga baya kaga an samu fanɗara a gidan shi, irin wannan fanɗaran haka a fili zai wahala. Matukan mutum yana da hali da yana ɗaukan komai na gidansa shi yake yi, yau da gobe kuma sai Allah aka samu jarabta da aka yanzu ba yana yi amma ba komai yake iya yi ba. To kaga shine ya kai matsayin da har wani magana in yayi za a yi, wani magana ba za a yi ba komai. Wannan baya cikin the use. Kuma in wannan yana faruwa ne ma idan Allah ya jarabci mutum da mata wacce ba ta kware ba, shine ya ke faruwa. Amma idan mace ta kware ce, da idan ya faɗa wani ne ba ma mai sani. Kuma yaran ba za ta taɓa nuna ma yaran ka samu mahaifinsu ba. Za ta yi abubuwa da dama da kuɗinta, amma a matsayin ubansu ne ya yi. Ana samun wannan in dai mace ta kware ce. Sai dai mutum ya samu jarabtar mata ba ta kware ba, wadda dama dukiyar ne yasa ta aure shi, ila ko kuma shi da ya je neman auren shi ma bai lura da ya gaya zai nemi auren ba, ya je nuna dukiya aka bashi matar, to dama za a sami irin wannan matsalar. Amma zai wahala mace mai son tsakani da Allah yana komai bata ma san da shi ba, daga baya ya samu matsala ta zo ta na mai irin wannan karan tsayin, zai wahala. Ana samu fa, amma yana wahala. To ko da an samu, bai da laifi. Wannan ma'ana tsotsayi ne, ko mu ce wani dalili ne ya jawo wannan, ba a rubuta mai zunubi a matsayin ya zama mara kishi, ba shi daga ciki. Allah samu dace. Su da suka yi abin, laifin yana kansu, kuma shi abin da zai kawai ya iya abin da zai ya hana. In sun haɗu ba su hana ba, ya riƙe nasu, amma shi yayi abin da zai iya. Allah samu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi. Allah ya sanya karatun mu albarka, rufa mana asiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.